Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar ma'aikatan shari'a da aka lalata yayin zanga-zanga adawa da tsadar rayuwa. Ɗaruruwan musulmai da Kiristoci sun gudanar da addu'o'in roƙon ruwan sama a karamar hukumar Shendam da ke jihar Plateau. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar ƙasar a ranar Laraba 14 ga watan Agusta domin ziyarar aiki ta kwana 3 a birnin Malabo na ƙasar Equatorial Guinea, biyo bayan gayyatar da shugaban ƙasar ya yi masa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai ziyarar ganin ido a ma'aikatan shari'a da aka lalata yayin zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa. A yayin ziyarar, gwamnan ya jaddada cewa 'yan daba da aka ɗauko haya ne suka yi barnan a jihar yayin zanga-zangar. Legit ta tattaro bayanai da Abba Kabir Yusuf ya yi a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Talata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ziyarci ma'aikatan shari'a ta Kano domin ganin barnan da aka yi a waje a lokacin zanga-zanga. Abba Kabir Yusuf ya zagaya wurare da aka yi kone-kone da fashe-fashe tare da rakiyar jagororin ma'aikatar. Abba Kabir Yusuf ya ce abin takaici ne matuka yadda aka lalata dukiya da wasu abubuwa masu muhimmanci a wajen. Ya kuma tabbatar da cewa lamarin ya shafi ayyukan kotu a wajen, ta inda ya janyo saiko ga gudanar da shari'a. Bayan ganin barnan da aka yi, Abba Kabir Yusuf ya yi alkawarin cewa za a gyara wajen fiye da yadda aka yi a baya. Daɗin daɗawa, gwamnan ya ce ba za su bar wajen ya lalace ba, wadda hakan ne ke nuna cewa za a yi gyaran ma'aikatar cikin gaggawa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar ƙasar a ranar Laraba 14 ga watan Agusta domin ziyarar aiki ta kwana 3 a birnin Malabo na ƙasar Equatorial Guinea bayan gayyatar shugaban ƙasar. Ana sa ran ziyarar za ta ƙarfafa alakar diflomasiyya da faɗaɗa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Yayin ziyarar, Tinubu zai gana da shugaban ƙasar domin tattauna da rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da suka shafi man fetur da iskar gas da kuma ƙarfafa alaka ta tsaro. Ana sa ran waɗannan yarjejeniyoyi za su ƙarfafa cin gajiyar tattalin arzikin ƙasashen biyu. Ministan harkokin wajen Najeriya Ambassador Yusuf Tunkar ne tare da wasu manyan jami'an gwamnati za su raka sa a ziyarar. Ana sa ran tattaunawar za ta ba da damar yin haɗin gwiwa a muhimman sassa wadda zai amfani ƙasashen biyu cikin dogon lokaci. Haka zalika, gwamnatin Najeriya ta amince da wasu sabbin manufofi da za su taimakawa ƙasar wajen magance kaurar ma'aikatan lafiya zuwa ƙasashe domin rage kalubalen ɓangaren lafiya na ƙasar da ake fama da su. Ministan Lafiya Ali Pate ne ya sanar da haka a ranar Litinin a shafinsa na sada zumunta na X, yana mai jaddada kudirin gwamnati na magance kaurar kwararrun likitoci da ma'aikatan lafiya da ƙasar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya jagoranci zaman majalisar zantarwa tarayya a fadar shugaban kasa da ke Abuja, inda aka amince da manufar. Najeriya na fama da yawan kaura da likitoci da kuma malaman jinya ke yi zuwa ƙasashen ƙetare domin neman albashi mai tsoka. Lamarin ya jefa ɓangaren lafiya na ƙasar cikin mummunan yanayi, inda ake kokawa kan ƙarancin likitoci da sauran malaman lafiya. Wannan manufar an samar da ita ne ba kawai don magance ficewar da masana kiwon lafiya ke yi zuwa ƙasashen ƙetare ba, har ma da aiwatar da wani muhimmin tsari da zai kawo gyara a ɓangaren lafiya a ƙasar, inji Pate. Ya kara da cewa manufar ta tanadi samar da ma'aikata masu inganci wadda za su samu tallafi mai kyau da kuma amfani da su yadda ya kamata domin biyan bukatun kiwon lafiya na ɗaukacin 'yan Najeriya. Babban makasudin sabuwar manufar ita ce ƙarfafa dawowa da kwararrun likitocin Najeriya da ƙasashen waje. Wannan manufar ta kuma bayar da shawarwarin yin yarjejeniya da sauran ƙasashe don tabbatar da cewa Najeriya ta amfana da musayar ma'aikatan kiwon lafiya, in ji ministan. Bugu da kare, manufar ta jaddada muhimmancin samun daidaito a rayuwar ma'aikatan kiwon lafiya da ayyukan yau da kullum. Ɗaruruwan musulmai da Kiristoci ne suka gudanar da addu'o'in roƙon ruwan sama a ƙaramar hukumar Shendam da ke jihar Plateau. Rashin ruwan sama na tsawon makonni ya sa musulmai da Kiristoci suka yi tururuwan gudanar da addu'o'i sakamakon yadda amfanin gonakinsu ke bushewa saboda ƙarancin ruwa. Musulmai sun gudanar da sallar roƙon ruwa da addu'o'i a filin Idi, yayin da Kiristoci suka yi nasu addu'an a coci sakamakon rashin ruwa na tsawon makonni. A halin da ake ciki, amfanin gona irin su masara, gero, doya.
Da sauran su sai bushewa suke yi a yankin, wadda hakan ya sa manoma da sauran al'umma komawa ga Allah. Limaman da suka jagoranci ibadar roƙon ruwa sun gabatar da huɗuba tare da kira ga jama'a da su koma ga Allah da su tuba daga zunubansu da suke aikatawa. Sun kara da cewa aikata sabo na daga cikin dalilan da ke sa ɗaukewar ruwan sama, don haka jama'a su tuba koma ga Allah. Babban limamin babban masallacin Yalwa, Abdulkadir Salihu, ya jaddada muhimmancin jin tsoron Allah, wadda ya bayyana a matsayin ɗaya daga cikin sababbin amsa addu'o'i da samun biyan buƙata. Malamin ya ci gaba da cewa laifuka da ake aikatawa na iya zama dalilin da Allah ya ɗauke wa al'umman yankin ruwan sama. Shi ma Fasto Isaac Luka na cocin RCC da ke yankin Lakici ya bayyana cewa saba alkawari, zubar da ciki, kisa ba gaira babu dalili suna daga cikin manyan laifuka da aikatawa a yanzu. Shi yasa muka samu matsala da mahaliccinmu, wadda hakan shine dalilin da ya hassada mana rashin ruwan sama. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.